يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu na kusa da na nesa, kuna kallonmu da sauraronmu ne daga makarantar mai suna Darul Hadisi Salafiya da ke nan namba 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, jihar Kaduna a Najeriya. Yanzu da muke magana safiya ce ta ranar Asabar, a ranar Lahadi. Ranar Lahadi ce 11 ga watan Rabi'in Al'awwal, hijira na da shekara 1435, daidai da 12 ga watan Januwari shekara ta 2014. A ni mai magana sunana Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria. Na tsayu ne yanzu don ɗan yi mana shimfiɗa a taƙaice wadda take ɗauke da marhabanta wasu 'yan uwanmu da suka ainihin ziyarce mu daga garin Gombe da ke cikin jihar Gombe a nan Najeriya ta arewa maso gabas. Hakika muna murna da duk wanda zai ziyarce mu, musamman daga cikin ainihin masoya, don su zo su yi mana addu'o'i da fatan alkhairi, su ba mu shawarwari, sannan kuma su ji su ga kuma tsare-tsaren da muka yi na da'awa da kuma hanyoyin da su kansu za su iya amfanuwa da waɗannan. Amma kamar kullum, bari in yi amfani da kamar minti 5 in yi wata muƙaddima wadda take bayyana manufar mu su Albani, waɗanda muke cewa kanmu ko kuma ake ce mana 'yan salafiya. Da farko, mu dai ba ƙungiya ba ne mu da kanmu, kuma ba a ƙarƙashin wata ƙungiya muke ba, kuma mu ba mu ne wa wasu ƙungiya ne a cikin gida ko a waje aiki ba, kuma ba mu ne wa wata gwamnati aiki ne a cikin gida ko a waje ba. A muna aiki ne na da'awa, wanda wannan da'awa ita ce abar da muka fahimta mafi girman aiki a cikin addinin Musulunci. To menene manufofinmu waɗanda kullum za a so a ji cewa suwaye mu ko menene manufofinmu? Manufarmu ita ce a yi ƙoƙarin dawo da al'ummar musulmi zuwa ga karatun Alƙur'ani da Sunna da kuma kyakkyawar fahimtar su a bisa fahimtar da malaman farko, su ne Annabi da sahabbai, suka ainihin tsayo a kai. Wannan shi ake nufi da salaf, wannan shi ake nufi da tafarkin salaf. So da duk sanda ka ji ana cewa salaf ko salafiya, ba ƙungiya ba ce, a'a, ana nufin mutane masu manufar a dawo da addini irin na da. In aka ce da, ba ana nufin zamanin Sardauna ba. In aka ce da, ba ana nufin zamanin Dan Fodiyo ba. In aka ce da, ba ana nufin zamanin su Imam Maliki ba. In aka ce da, ana nufin addini yadda ya zo a zamanin farko, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya addini. Manufar mu kenan mafi girma. Wadda ke biye da ita ita ce, daga cikin manufofinmu su ne a raba musulmi da shirka da bidi'o'i waɗanda suka yaɗu suka zama katutu a cikin ainihin musulmi. Hakanan munanan tunaninnika da aƙidoji waɗanda suka saɗaɗo suka shigo wa musulmi, to muna da manufa na cewa duk a kawar da waɗannan tunanin, a bar musulmi ya zama musulmi ne zalla, bai tare da shirka, musulmi zalla bai tare da bid'a ko son zuciya. Sannan na daga cikin manufofinmu, hadisan ƙarya da masu rauni waɗanda suka yaɗu cikin jama'a suka zama matsala, suka jawa addinin Musulunci da musulmai cikas da ci baya, suka hana musulmi ci gaba, da waɗannan hadisai a yi ƙoƙarin kakkaɓe su, a yi watsi da su, ba don komi ba domin addinin Musulunci ya koma ya zama tatacce kamar yadda yake. Manufar mu gaba ta uku ita ce ƙoƙarin tarbiyyar musulmi akan addininsu na gaskiya na Musulunci, da kuma kiransu su yi aiki da Musulunci ɗin kamar yadda Annabi da sahabbai suka yi, da kuma cewa Musulunci daraja ce, ɗaukaka ce. Don haka su rinka ƙoƙarin manna kansu da Musulunci, kuma su rinka bayyana ko ina cewa su musulmi ne, su daina kyamar dangantuwa zuwa ga ainihin Musulunci, wanda haka ne kawai zai sa su samu yarda Allah kuma su samu ɗaukaka duniya da lahira. Manufa ta huɗu ita ce ƙoƙarin raya tunanin musulmi, wanda yake tunanin musulmi ingantacce a bisa tafarkin malaman farko, ta hanyar kawar da mutane daga dankarewa akan mazhaba ɗaya. Ka ji mutum yana cewa Ana hambali ma huyit ma hayit wa wasiyati linnas wa in amut. Ana hambali ma hayit wa in amut fa wasiyati linnasi an yatahambalu. Ni dai da ko ganni ba hambali ne matuƙar ina da rai kuma har in mutu, kuma ran da zan mutu ma ni wasiyar da nake wa mutane lallai su zama hambalawa. To irin wannan dankarewa na mazhaba ba mu yarda da shi ba. Mazhaba ba laifi ba ne don ka ci moriyarta ta hanyar ɗaukan fatawarta, amma ba ita ce asalin abin bi ba. Abin bi su ne Ƙur'ani da hadisi. Ba mu yarda da tawilin cewa ai duk mazhaba an ɗauko daga Ƙur'ani da hadisi ne. A'a, Ƙur'ani da hadisi baya tufka da warwara, baya da karo. Don Allah yana cewa law kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ƙur'ani da ba daga Allah yake ba da an samu karo mai yawa. To ko tun daga Allah ne babu karo. To amma mazhabobi suna karo. To ya za a raba mutane da dankarewa akan mazhaba da rufe ido na ƙungiyanci wanda ya mamaye kwakwalen da yawa daga cikin musulmi a yau, kuma ya nesanta su daga tsantsar 'yan uwantaka? Wannan ƙungiyanci da mazhabanci an waye gari ana amfani da shi yau wajen raba kan musulmi da kuma raunata musulmi. Kaji ana hallaka suwa ne, sai ka ce ba 'yan ƙungiyar ka ba ne, Allah ya ƙara. Murna kake yi. Kaji suwa ne sun shiga kaza rikici, kana farin ciki ne saboda ba mazhabin ku ɗaya ba. To sa'an nan gabatarwa da musulmi shawarwari da mafita game da halaye da suka samu kansu na matsalolin zamani game da addini, tattali, siyasa, rayuwa da sauran abubuwa waɗanda suke da alaƙa da wannan. Jama'a, waɗannan da kuka ji su ne manufofinmu. Ina fatan su kansu baƙin namu baki ɗayansu da waɗanda duk za su bibiyi waɗannan tattaunawa namu su fara fahimtar cewa to kun ji manufofinmu. Waɗannan manufofin sai muka fahimci cewa in har muna so mu cin musu, to da farko dai tukuna sai mun sa haƙuri a zuciya. Na biyu, sai mun yi aiki. Na uku, sai mun yi aiki da tsari. Na huɗu, daga cikin tsari ɗin sai mun yi aiki da hankali da lokaci. Wato muna lura yanzu shekaranmu nawa sanda muka fara da'awa, yanzu shekarunmu nawa, a lokacin da muke da'awa yaya muke, muna da mata, muna da 'ya'ya, a yanzu yaya muke? Sai mun rinka yi muna wannan, kar mu sa sharholiya a gabanmu. Sakamakon wannan sai muka tsaya muka tsara al'amura. Na daga cikin tsari su ne abubuwan da zan faɗi wajen tabbatar da manufofin can an cin musu. Sai muka fitar da gaɓoɓi biyar. Gaɓar farko daga cikin gaɓoɓin da za mu yi amfani da su don cimma manufofin, gaba ta ilimi. Gaba ta biyu, gaba ta lafiya. Gaba ta uku, kafafen yada labarai da bayanai. Gaba ta huɗu, abin da ya shafi harkokin kasuwanci. Gaba ta biyar, cibiyoyi na wayar da kai da sana'o'i. In na ce makarantu, in na ce fagen ilimi, ina nufin makarantu. Cimma waɗancan manufofin ba zai yiwu ba sai an samu makarantu an kafa su. Don haka a zuwa yanzu mun kafa makarantar nursery da primary da makarantu na secondary. Abin da ya sa na ce makarantu na secondary, makarantu na secondary na boko waɗanda suke ɗauke da karatuttuka na addini daidai wa daida, da makarantu zalla waɗanda suke na Arabiya ne kamar haya Islam, da zallan makarantu na hadda. To sa'an nan sai kuma abin da zai biyo baya na jami'a da kuma wasu cibiyoyi da ake kira institution domin koyar da wasu kwasa-kwasai na musamman. A yanzu haka muna da filaye na gina jami'a da ɓangarorinta da abubuwan da suke biyo baya, wanda kuma har mun kewaye da dama daga cikinsu. Mun samu plan, mun samu ainihin izini daga hukumar ba da izini ta jiha dangane da gine-gine da makamantansu, wato wadda ake kira KASUPDA. Sai kuma ɓangaren harkar lafiya. Mun fahimci cewa waɗannan manufofin ba za mu cin musu ba sai mun samar da asibiti.
Sai mun samar da pharmacy, sai mun samar da laboratories, wurin gwaje-gwaje na harkokin lafiya da makamantansu. To sa'an nan sai fage na media, fage na abin da ya shafi yada labarai da kuma makamantansu da isar da saƙonni. Wannan mun fahimci cewa dole sai an kafa gidan rediyo, dole sai an kafa wurin buga jarida, sai an samar da wasu fagage na intanet, sannan sai an samar da tashar talbijin. To muka ce gidan rediyo, muna nufin gidan rediyo da dukkanin shakalan shi da yau ake da shi a duniya, FM da AM da SW da kuma gidajen rediyo waɗanda suke aiki akan stream na intanet, wato akan layukan intanet, waɗanda su gidajen rediyoyi ne amma suna nan a intanet. Sai kuma gidajen talabijin su ma haka, sai kuma jaridu su ma haka, sai kuma buga littattafai waɗanda za su yada manufofin, buga sidina da kasusuwa. To sa'an nan sai kuma ɓangaren abin da ya shafi cibiya ta wayar da kai. Lallai ne dole ne a samu manyan ɗakunan tarurruka waɗanda za a rinka tara jama'ar gari ana faɗakar da su, ana musu laccoci akan matsalolin addini, matsalolin siyasa, matsalolin rayuwa, matsalolin tattali. Sannan sai wata magana mai matuƙar muhimmanci, ita ce dangane da sha'anin kuɗi. Mun fahimci cewa waɗannan abubuwan ba za su yiwu ba sai da kuɗi, kuma ba zai yiwu kuɗi na neman taimako da lancin da rubuta takaddu a zuwa gwamnatoci da masana'antu da 'yan kasuwa da sauransu ba. Mu sai muka ga ba zai yiwu haka ba. Na haka matakin farko ya kamata wannan tambayar a yi ta, to kuma ko ba a yi ta ba, ni bari in rinka samun dama ina amsa ta. Wace hanya za a bi wajen samar da waɗannan gine-ginen? Kamar yadda na ce, wannan tsarin ba tsari ne na bana ba, ba na shekaran jiya ba, tsari ne na akalla yau shekara 24 da ta gabata. Na haka da na risko wannan abin sai na ga cewa dole sai mun samo kuɗi. Na haka sai na rage wa kaina lokaci na karantarwa da wa'azi a ƙarƙashin shawarar da Abdulrahman ibn Jauzi ya bayar a cikin littafin shi Saidul Khatir. Don haka za a ga wannan sunan littafin ya bayyana a bakina a shekarun baya, ni ta hujja da shi. Ina ta ƙoƙarin faɗakarwa ne game da salon da ni na ɗaukar kaina, shine ni da kaina in je in nemi kuɗi ba ta hanyar wa'azi ba, ba ta hanyar tsubbu ba, ba ta hanyar malanta ko kwangila addu'a ba, a'a, kamar yadda kowane jahili da ɗan boko da ɗan siyasa zai iya dirmukawa ya nemi kuɗi kuma ya same su, me yasa ni da nake da manufa ta addini ba zan iya tafiya in yi kasuwanci ko noma ko kiwon samu kuɗi ba? Don haka sai na ɗaukar wa kaina Asabar da Lahadi ita ce kawai ranar da zan dawo Zaria domin karantarwa. Sauran ranaku ina can neman kuɗi. A wannan lokaci ba inda ba a je an kai labari na ba, wurin su marigayi Malam Ja'afar, wurin su Malam Abdulwahab. A yanzu Albani ya daina karantarwa, kuɗi kawai yake nema. Ba inda ba a kai labari ba, wurin su Malam Sa'idu Mai Kwano, wurin ainihin su Malam Mansur, ko ina duk an je an kai labari. Ai kawai yanzu kuɗi yake nema. Duk wanda ya haɗu da ni ya iya min magana, nakan ba shi ansa. Mutum biyu ne kawai suka taɓa min magana, Malam Sa'idu Mai Kwano da Malam ainihin Abdulwahab na Kano. Abin da nake nuna musu da farko tukuna, shin akwai wani dalili da ya hana a nemi kuɗi? Sai su ce a tun da babu wani dalili na Ƙur'ani ko sunna da ya hana a nemi kuɗi, to shikenan, ku rabu da ni. To in muka rikito haka aka natsu, sai ce musu muna da manufa ne wadda muke so mu zartar da ita, shine muna son ne mu kafa da'awar salafiya ta ƙarfi. Muna son mu gina masallatai, makarantu, asibitoci, wuraren rediyo, jaridu da sauransu. Ba mu yadda kowa ya ba mu taimako ba, ba mu yadda mu nemi taimako wurin kowa ba, ba mu yadda wata ƙasar waje ko wata ƙungiya ko wata gwamnati ko wani ɗan siyasa ko ɗan boko ko mai kuɗi ya mana ba. Malam Sa'idu, Malam Abdulwahab, me kuke tunani?
Ba dole kenan mu nema ba? In muka ce ba za a ba mu mu karɓa ba, ba za mu nema ba, ba za mu nema daga ƙasar waje ba, za a kawo mana ba, kuma muka ce mu ba za mu nema ba, ina ganin mun haɗa mutanaqidat, mun haɗa wa kanmu tufka da warwara. To kuma muka ce za mu nema, ba zai yiwu kwana 7 muna neman kuɗi kuma kwana 7 muna da'awa ba. Shi yasa Ibn al-Jauzi yake cewa na ga masu kuɗi suna wulaƙanta malamai saboda zakka da suke 'yan musu. To ko dai su malaman su daina wa'azi, su daina karantarwa gaba ɗaya, su shagaltu da neman rayuwarsu, su rabu da jama'a, ko kuma malami ya raba lokacin shi, ya ainihin karanta wani lokaci, wani lokaci ya tafi neman kuɗi. Ni sai na ga cewa shawarar farko akwai barna a cikinta, don malami ya daina da'awa barna ta faru. To shawara ta biyu kuma akwai maslaha cikinta. Don haka philosophy da shawara da fatawar Abdulrahman bin al-Jauzi, Allah ya gafarta mai, a cikin littafin Saidul Khatir, tana daga cikin abubuwan da suka kai mu ga halin da muka samu kanmu na alheri a yanzu. Shi yasa zan samu wani ɓangare mai girma na waɗannan ayyuka namu, zan sa wa wannan ɓangare sunan Al'imamu Ibn al-Jauzi, kuma mu raya ambatan Ibn al-Jauzi da yabo da kuma kimanta shi da mishi addu'a ta alheri. Domin a wannan lokacin, a matsayina na matashi wanda yake na ɗaya, tunanina bai kai in yi wa kaina tunanin mai dace ba. An tayan ma faɗa da ni a cikin da'awar. Waɗanda ke faɗa da ni su ne malamai, su ne sarakuna, su ne 'yan boko, su ne kaza, saboda salon da'awar. Waye kuke ganin zai bani shawara in yi abin da ya dace a lokacin? Waye zan amince da shi wanda ba zai ruguza ni ba in ya ja ni jika? Don haka sai ya zama ba ni da wani wanda yake mentoring ɗina sai Allah. Ina son ku gane wannan. To a lokacin ne sai na dukufa, na ga dai na ɗaya tukuna a lokacin na yi wadataccen karatu a hannun malamai da na satifiket wanda ya ishe ni in karanta duk wani littafi da aka rubuta shi a musulunci wanda nake buƙata. Na haka sai na dukufa. A garin haka ne har hannuna ya kai kan littafin Saidul Khatir na Abdulrahman bin Aljauzi. Na karanta littafin nan kaf, ina taƙaidi, ina rubuta fa'idoji. A nan ne na riski wannan magana, wanda wannan magana ta burge ni. Sai na koma ina ta sauke littafin lokaci bayan lokaci. Sai zama a yau a makarantar nan ina jin muna da kwafi na Saidul Khatir ya kai kwafi 20, saboda ganin muhimmancin littafin a kowane fage. A makarantar nan sai na aje littafin Saidul Khatir. A duk inda nake kuwa akwai littafin Saidul Khatir. Ko tafiya zan yi sai na aje shi, saboda shawarwari ne na addini da rayuwa zankama a ciki. Kuma kamar yadda na ce, ni yanzu tun da na yi wa waɗanda nake tsakaninsu laifi daga cikin malamai da 'yan siyasa da sauransu, waye ne ma zai gina min makaranta? Waye zai gina min masallaci? To wane ne zai bani shawara? Sannan waye zan raɓe shi ba zai ruguza ni ba? Na haka sai zama ina tafiya ne ni kaɗai kawai da kiyayewar Ubangiji. A ƙarƙashin haka jama'a, sai ne wa kaina fatawar to bari in tafi neman kuɗi, amma ba don in zama mai kuɗi ba, ba don in tara kuɗi ba, domin kuɗin in na samo su sai in zo in da'awar ta ginu, to na daina neman kuɗi kenan, sai in zauna ba na aikin komai har in mutu, sai karantarwa da yaɗa da'awar. Ita da'awar in rinka cin abinci daga cikinta. Wannan shine abin da na tsara wa kaina. Kullum ina tafiya kan hanya addu'a nake, karatun Alkur'ani nake, roƙon Allah nake. Wannan ustazu ya ganni saboda an yi musu wa'azi an ɓata sunana, ba ruwan shi da ni, ba zai mun magana ba, yana hararata saboda an ce mishi ni yanzu ɗan duniya ne, kuɗi nake nema. Haka nake yawo garuruka, na shiga gari kaza siyayya, na shiga wuri kaza, na shiga wuri kaza. Malamai suka yi taraddi din ina jin su, sai ma na ga in ɗaga kai in waiwayi raddin da suke yi, wannan ma ba daidai ba ne. Ɗalibai da na tara su na ce musu to shikenan ga manufar, da yawancin sai suka zabge suka gudu. Kana malami ka ce za ka tafi neman kuɗi, amma fa an gaza fahimtar na ce za mu tafi neman kuɗi ne wanda za a gina da'awar. Don yanzu muna da'awar amma ba mu da aji ko ƙwaya ɗaya, ba mu da masallaci ko ƙwaya ɗaya. Sannan duk inda muka je muka fara da'awar, koran mu ake, wulaƙanta mu ake, haɗa mu ake da jami'an tsaro.
To haka za mu ci gaba har mu gaji mu bari? Ashe dole mu tayan ma kanmu wani abu. Ashe da sai a tsaya a yi reasoning, wai kuɗi ya ce zai je nema don yana son kuɗi, ko kuwa kuɗi don ya rufa mana asiri? Wallahi jama'a, a cikin mutum 100 ban haɗu da mutum ɗaya wanda ya muna adalcin fahimta ba. Mutum 100 ban haɗu da mutum ɗaya wanda ya mun adalcin fahimta ba. Akwai malami, babban malami a Abuja, da wallahi wa'azi ya rinka yi ko ina, duk wanda ya gan shi ya raɓe ni ma sai ƙoƙarin tsoratar da shi game da ni, cewa rabu da shi, ɗan duniya ne. Ya zo gari kamar Abuja ya ce ba zai da'awa ba, ga mu ma mu kai karatun shi ba muna da'awa. Ni kuma a lokacin ka haɗu da ni sai in ce a karatu kake so, mu haɗu da kai a Zariya ran Asabar ko Lahadi. Iya abin da zan iya ke nan kuma fa harkar neman kuɗi nake, ba harkar karatu ba. Jama'a, kun ji yadda aka fara. Don haka sai na fahimci to gaba ɗaya a cikin tsarin ko dole a samar da wata cibiya ta samun kuɗi. Na haka jama'a, sai muka je muka yi rijista da hukumar rijista ta makarantu da kamfanoni. Aka ba mu rijista akan duk waɗannan abubuwan. To daga ciki sai muka nuna za mu rinka kasuwanci. A jiya na nuna wasu dokta daga cikin irin maganganun da CAC ta mana rijista a kai. Ku yi haƙuri, na manta ne, da na zo da su. Daga cikin rijistar da muke da ita a ƙarƙashin makarantar nan jama'a, akwai rijista ta yin duk abin da ya shafi kasuwanci kowane iri. Kaga dai yanzu ni a matsayina na Albani, wanda yake yanzu na goge game da harkar kasuwanci, na je na gano duniyar kasuwanci, amma na samo kuɗi gwargwadon abin da nake buƙata, na dawo sai na hango wa 'yan bayana da za su biyo daga cikin 'ya'ya da ɗalibai da jikoki da tattaɓa kunne, za su buƙaci wasu abubuwa a nan gaba waɗanda ba za su yiwu ba. Don haka gwamma a yi musu sutun yanzu. Haka da na tashi neman rijista, na nemi rijista na duk abin da baka tunani. Muna da registration, za mu iya kafa refinery, mu sai rijiyoyin man fetur, muna haƙar man fetur. Za mu iya ɗibo injinan man fetur, mu zama muna da aikin nemo namu na ainihin mining da sauran abubuwa namu ne aikin kaza. Za mu iya kafa kamfani irin na MTN ko Glo ko menene, duka za mu iya yi. Za mu iya kafa kamfani na ƙere-ƙeren motoci, ƙirar kwamfutoci da na'urori, duka sai na haɗa ne mana rijista duka, saboda ni na san ko da yanzu ba ma buƙata, amma gobe 'ya'yanmu za su buƙata. To goben kuma ba a san yadda za ta kasance ba. So da haka ne gwagwarmaya wannan ta tabbata. Na haka duk abin da kuka ji na cewa za mu yi, ba ina nufin mu su Albani mu ba, a'a, ina nufin mu da zurriyar mu har zuwa tashin kiyama za mu yi haka insha Allah. Saboda yanzu in suka zo suka sami mun yi musu wani abu, to sun san mun kafa ɗan ba. So da haka jama'a, kun ji da muka zo aka fara waɗannan aikace-aikace. Abu na farko, muka sai filaye. Abu na biyu, muka bayar aka yi mana designing. Abu na uku, ba da zafin kai muke yin abubuwan nan ba. Duk abin da muke jama'a, mafi ƙarancin ku dubi gaban makarantar nan tamu, bumps za mu yi irin kabarin Mai Tatsi ne ko ba kawai da zafin kai muka yi ba, sai da muka rubuta ma'aikatar ayyuka, Ministry of Works, muka rubuta Road Safety, aka caje mu kuɗin da za mu biya, muka rubuta application, aka ba mu receipt, sannan muka zo muka yi. Saboda haka komai da muke mune a bisa tsari ne. Sakamakon wannan sai zama mu a Darul Hadisi mun kafu ne daram, muna zaune ne da gindinmu, ba abin da muke wanda yake illegal ne. Hatta wannan wa'azin yana da registration, hatta wannan wa'azin da karatuttuka, hatta tarurruka na siyasa da tarurruka na addini. Yau da za mu ɗauko Zakir Naik, ba wata gwamnati da za ta ce ai ba mu da izini. Duk mun yi rijista akan wannan. Duk abin da za mu yi mun yi mishi rijista, duka mun saka shi a ciki. Kai har sai da ya kai CAC, su ne CAC, sun ce tun da suke ba su taɓa samun wani wanda ya zo da maganar registration wanda abin ya zama ɗaya tamkar da dubu, kuma ya tattaro kusan komai na ɓangaren rayuwa ba. Haka kuma na rinka zuwa muna zama, mu je mu tunkari panel, mu tunkari kaza, duk tambayoyin da za a yi, ƙarshe shikenan aka ce approved. Saboda haka yanzu hatta kafa jami'a da muke cewa, duk muna da registration ɗin. Da muka tashi kawai gini za mu yi, Mu tsara komai, sai mu gayyato hukumar jami'o'i, su kuma sai su shigo su ba mu rijista, shikenan. Amma yanzu mun yi incorporating kanmu, ma'ana mun yi rijistar kanmu, yanzu za mu iya mu'amala ƙasashen waje, mu fitar da man fetur, mu shigo man fetur, duk wata hurɗa da ka sani ta arziki. Yanzu za mu iya kafa kamfani wanda za mu rinka aikin siminti da sauransu irin nasu Dangote. Jama'a, za mu iya shigo da kaya yanzu kamar Dangote bai isa mana kancal ba. Yadda Dangote yake da rijistar shigo da kaya da komai, duk muna da su. Wannan fa duk ina bayanin harkar kuɗi ne, wai saboda kullum jama'a tambayar da suke, ina mutumin nan ya samo kuɗi? Amsa ita ce kasuwanci ya je ya yi. A daidai lokacin da ake cewa ɗin nan ya tafi neman kuɗi, to ai shi ne lokacin da ya je ya samo kuɗin. Ai ya tafi nema, to sai kuma a gan shi da kuɗi. Ina ma'anar shi? Ya samo kenan. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ya ce baya aikin komai, karantarwa yake yi. Ina yake samun kuɗin? Yanzu makarantar ce ta kafu take samarwa da kanta kuɗi. Me kake tunani? A shekara mukan samu kuɗin da ba za su gaza miliyan 30 ko 40 ba. Miliyan 30 ko 40 ƙaramin abu ne? Ba ƙaramin abu ba ne. Ya ishe mu mu yi duk abin da za mu yi na gudanar da makaranta, mu samu wata rara. To amma da yake sabuwa ce makarantar, tana ɗauke da ƙalubale iri-iri. Shi yasa wasu abubuwan sai a ga har yanzu a gurgunce suke tafiya. Amma mu ba ma kiransu matsala, muna kiransu ƙalubale. Suna nan ana addressing ɗinsu, ana maganin kaza, ana maganin kaza. Yanzu matsalolin da muka yi fama da su shekaru 2, yanzu babu su, ba labarinsu. Matsalolin da muka yi fama da su bara, babu su, babu labarinsu. Yanzu 'yan matsalolin kuma da ake fama da su a yanzu, kafin wani lokaci sai ga an gama da su. Sai a wayi gari shikenan, yanzu gida ya zauna, makaranta ta zauna, da'awa ta zauna, babu wata matsala. Ok, me kake tunani a ce yau muna da nursery, primary, secondary schools, muna da jami'a, muna da kaza, muna da kaza? Me kake tunani yau in muka zama service provider na internet ko wani telecommunication? Nan gaba za a zo a ce ina mutanen nan ke samun kuɗi? A'a, mu ba so muke kada wani ya zarge mu ba, amma abin da muke ce mishi, ya jiye wa kanshi tsoron gulma da ike yi, ibadojin shi ake ɗiba a biya mu, saboda ba shi da alaka da dole sai ya yi gulma, ba shi da alaka da dole sai ya zage mu, ba shi da alaka da sai ya sa ido. To amma in ma ya sa ido, to ga bayani an yi, to ya ce bai yadda ba. To tunda bai yadda ba, wai dole ne tukuna sai ya shiga magana? A'a. Wai dole ne mu sai mun gamsar da shi? A'a. Yana da yancin ya ɗauka kanshi abin da yake so. Saboda haka yanzu ni ba na aikin komai, jama'a, kuma har in mutu ba zan yi aikin komai ba insha Allah, saboda lokacin na gaba ɗaya na sadaukar da shi tun daga safiya har dare wajen karantarwa. Me rage? Sai kuma in je in ba iyalai na haƙƙin su, ni kuma in kwanta in bacci. To me kake tunani? Ba wani aiki da zan yi yanzu. Su waye za su yi aiki? Su ne ɗaliban makarantar Albani, waɗanda su ne malamai a ɓangare kaza, su ne shugabanni a ɓangare kaza. Sannan ta wani ɓangaren, saboda sanin haƙƙin iyalai na, su ma kuma na kafa musu kamfani wanda ta shi ne su kuma za su rayu, ina da rai ko ba ni da rai. Don me su ma in ba su nasu haƙƙin? Shikenan. Menene kake jin yanzu zan je in buɗe shago ina ɗinki? Babu, ba ni da buƙata. Me zan tafi in je in yi kasuwanci? Duk abin da nake so zai biyo ni, saboda me? Na samu wani lokaci da na sadaukar don in samu wata ginuwa ta dindindin. Wannan ita ce hanyar da muke samun kuɗi, amma ba mu karɓan sadaka, ba taimako, ba mu rubuta, ba mu kaza, ba mu kaza, ba mu kaza. Babu kuma wanda ya taɓa ƙarfin halin cewa bari ya zo ya bamu, bari ya zo ya mana, bari ya zo ya kaza. A ƙarƙashin wannan da'awar mu, ba lallai ne mutum ya bi ba, amma in dai dan wata shubuha ce ta cewa mutanen nan suna da wata manufa a ɓoye, to kaji manufofin yau na faɗi, kuma na faɗi manufofin nan a wuraren tarurruka da dama, ya fi shurin masaki. In dan wata shubuha za a sa maka, dan in an rasa duk shubuha da za a sa maka sai a koma wannan.
Ina suke samun kuɗi? Daidai lokacin da kake tambayar ina suke samun kuɗi, ka gaza tambayar malamanka na ɗariƙa da na Izala ina su suke samun kuɗi. Su fa sun ƙi su faɗa maka yaya al'amarinsu yake. Saboda haka kun ji abin da muka yi ginin da'awar mu akai. Da kuka zo, shi yasa sai na ce to, duk wanda zai ziyarce mu, idan yana so ne kawai ya ziyarce mu don ya zo ya istifsari na wasu abubuwa, to zai iya zuwa Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Amma duk wanda yake so ya ziyarce mu, ya zo ya ga menene true color na da'awar, to zai taho ne da nufin saurare da bin karatuttuka da kuma a samu a zauna irin wannan. Shi yasa na bari mu kewaya duk inda muke karatuttuka, bayin Allah nan su ji su gani. Mu kewaya su ga duk inda muka fara assasa waɗannan mu'assasat na gine-gine da sauransu, su ji su gani. Mu fassara musu abubuwan menene kaza. Ya rage sai karatuttuka. Karatuttuka mun kasafta su kamar yadda aka fara ji. Muna karatuttuka na makarantu na certificate, sannan muna karatu na soro a nan wanda ya shafi littattafan tauhidi da aƙida da littattafan fiƙihu da hadisi, wanda shine asalin karatun soro. Abin da kaɗai ba mu soko shi cikin karatun soron ba, saboda muna yi sannu a hankali ne, shine abin da ya shafi lugal Arabiya da tarihi. Ba don kuma ba, su ma saboda ana yin su a wasu ɓangarori ne na cikin makarantar. Muna karatun littafin Kitabu Tauhid na Al'imamu Ibn Khuzaima. Muna karatun Kitabu Shari'a na Al'imamu Abubakar Al'ajurri. Muna karatun littafin Askari da Ahalari, Askari na waɗanda suka yi nisa, Ahalari na waɗanda ke tasowa yanzu. Muna karanta littafin Riyadu Salihin. Muna karatun littafin Hamawiyya ta Wasitiya ta Ibnu Taimiyya. Waɗannan littafan shida su ne muka aje a matsayin karatun soro wanda ake yi da safe ƙarfe 7 a tashi ƙarfe 9. Tsakanin azahar da la'asar kuma muna yin tafsiri na ɗaliban ilimi na musamman da karatun Bulugul Maram da Subulus Salam. Tafsiri mun sanya tafsiri ne na Al'imamu Taqiyuddin Alhilali mai suna Sabilur Rashad. Wannan littafin mujalladi 4 ne. Tafsiri ne wanda ya zama almaudu'i, tafsiri ne na ayoyin tauhidi da aƙida. Sa'an nan tsakanin magariba da isha kullum muna karatuttuka. Muna yin Sharhu Sunna kwana 2, muna yin tafsirin Alkur'ani na jama'a gaba ɗaya kwana 2, muna yin fiƙihu sira ainihin rana ɗaya, ita ce Juma'a. Mun kusa gama, muna karatun littafin Professor Zaid Abdulkarim Zaid. Sannan Asabar da Lahadi muna yin la'asar karatun Sahihi Muslim, da daddare muna yin karatun Sahihi Bukhari, da safe kuma muna yin wannan littafi na Alfatwal Hamawiyyatul Kubra. Mun gama ta 'yan makonni da suka wuce, yanzu muna karatun muƙaddiman ne. In mun kammala, akwai karatun littafin Hiqba za mu dawo da shi, ko karatun littafin Al'ibana za mu dawo da su. Waɗannan a taƙaice su ne karatuttukan. To banda haka kuma, kamar yadda aka sani, ga makaranta nan mun kafa wadda yake haya Islam ce. Muna fatan za ta ci gaba a tsarin ta haka na haya Islam. Amma kuma mu ba mun ɗauko syllabus ne irin wanda 'yan ɗariƙa suka zuba na haya Islam ba. Kawai mun rufe ido wai saboda muna son mu samu rijista. A mun tsaya mun yi designing me ya dace a karantar da ɗan haya Islam kawai. Don haka ba ma karantar da aƙida ta Ash'ariyawa ko Kullabiyawa ko Maturidiyawa. Muna karantar da aƙida ne ta Salafiya. Sannan sai sauran ba da muhimmanci game da lugal Arabiya, sannan sai ba da muhimmanci game da karantar da Muwatta da kuma ainihin Risala tare da ainihin Samaruddani. Duk waɗannan suna daga ciki. To kun ga a nan sai ka duba, in na ce zan tafi kasuwanci yanzu Abuja, me zan je in yi wa Abuja? Abin da zan je in yi wa Abuja, kuɗi zan tafi samowa. Kuma kuɗin mai na asasa da'awa, an asasa da'awa, sai mai sai kuɗin abinci, kuɗin abinci kuma na samu a ƙarƙashin da'awar. So ban da buƙata Abuja. Don haka yanzu ko fensir ban da shi a Abuja. Yanzu shekara ta guda ban je Abuja ba. Na yanke alaƙa ta, ban da wani abu, ban da buƙatar ta. Ashe wannan sai fassara maka, o ashe mutumin nan lokacin ba Abuja yake nufi yake so ba, a'a, me yake nufi? Ina ne zai iya? Ashe da lokacin ya zama Sakkwata ne ko Nijar ne ko ina ne, da can ne zai tafi harka. Ashe ba Abuja ba ce. Saboda haka jama'a kun ji, na haka yanzu da'awar salafiya ta kafu. Yanzu muna tabbatar da Waɗannan manufofin namu ne ta hanyar waɗannan al'amura. Kuma abokan tafiyan dai su ne ɗaliban makarantar nan. Muna koyi ka koyar har zuwa lokacin da za mu zo mu fara diploma, ita ce shekara mai zuwa insha Allah, 2015 ko 2016. Mu taho tafiya te tafiya har a zo lokacin da makaranta za ta zama jami'a, ko kuma kafin ta zama jami'a mu yi affiliating ɗinta da wata sananniyar jami'a a duniyan nan. Ashe a ƙarƙashin wannan, gaskiya saboda Allah, to tafiya ce ta manufa. Kuma babu wasu rijalul ghaib, ba mu da wasu mutane saɓanin waɗannan mutanen da ake gani mu ɗin nan, mu ne kawai. Babu wasu mutane a ɓoye waɗanda su ne suke taimaka mana, babu su. Amma ina fatar, saboda in ƙara ɗauke wa mutane shakka, wanda duk ya ji wannan kaset ɗin, idan ya san yana da wani hannu game da gina makarantar nan ko da a wannan, Allah ya tsine mishi albarka, na zagi uwar uban shi, don Allah ya fishi ya zo ya tona mana asiri. Kar ka yi min nasiha game da wannan, banni Bahaushe ne ni, na san yadda ake tunzuro mutum ya yi balli, shine nake yi. Na ce na zagi uwar uban shi ya zo ya yi balli. So waɗannan abubuwan ya kamata, amma menene? Ni na san ba mu taɓa ganin irin waɗannan abubuwan ba ne, abin ya wuce tunaninmu ne. Saboda haka kullum makiya da munafukai da masu raunin imani suna ƙoƙarin su saka maka shubuha ne. Dan me? Suna ganin tofa kun tayarwa wani abu wanda za ku kai labari. Su kuma wallahi sun san cewa rayuwarsu ta riga ta ɓalɓalce, to so suke rayuwar kowa ma ta ɓalɓalce. Da haka jama'a, kun ji waɗannan bayanai a matsayin muƙaddima ne. To duk inda 'yan uwanmu musulmi suke, muna cewa su taho. Duk inda Ahlus Sunna suke, su taho. Muna cewa su zo su duba, su yi mana addu'a ta alheri, muna buƙatar addu'a su. Su zo su yi mana fatan alheri, muna buƙata kuma muna so kuma muna jin daɗi. Su zo su ainihin dubi shawarwari da za su ba mu. Su zo su yi mana tambayoyi kowaɗanne iri, duk tambayar da ta ɗarsa su a rai, kada ka rage, kai mana. Sannan daga ƙarshe sai su ga o a matsayinsu da suka taho daga Gombe ko daga Bauchi ko daga Sokoto ko Katsina ko suka taho daga Nijar, to yanzu cikin wannan abun me za su iya cin moriyar shi? Wannan shine abin da muke kira zuwa gare su. Sannan waɗannan bayanan da muke, ba cika baki ne muke ba, ba alfahari ne muke ba, amma ana ƙoƙarin fitowa da mutane sura ta al'amari ne wanda yake kullum shedanu daga cikin mutane suna ƙoƙarin su hana musu fahimtar sura abin. Babu alfahari, babu cika baki, amma a'a, ana ƙoƙarin fito da gaskiyar lamari ne. A ƙarƙashin wannan, Malam Musa Adam Mai Hula shine shugaban wannan tawaga daga Gombe. To sa'an nan sai malamai da suke ainihin tare da shi, waɗanda da farko tukuna zan so ainihin Malam Musa ya fara gabatar mana da waɗannan malamai, ya gabatar da kanshi. Sauran bayanai duk ya yi su jiya. Yanzu abin da muke fata, ya takaita ƙwarai da gaske wajen addu'an nan ta alkhairi da fatan alheri da kuma abubuwan da za su biyo baya na shawarwari. To sa'an nan sai kuma su duba su ga a cikin abubuwan da suka ji suka gani, menene suke ganin za su ba mu shawara, menene kuma za su iya cin moriyar shi a wannan wurin. Malam, jazakumullahu khairan, bismillah. To wannan kujera, to bismillah dai ai.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa fusakunmu a yau ma, wanda a jiya, in ba ƙwaƙwalwata ta ha'ince ni ba, na ɗan ƙaddamar ko in ce na gabatar da 'yan uwana a wannan guri, haka kuma a can Markazu Salafiya. Muna fatan wannan haɗuwa da muka yi a yau, 11 ga watan Rabi'in Al'awwal, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1435. Mun kawo ziyara wa malam ne, hafizahullah. Dalilin tasowar ziyara ta gadan-gadan, wanda kullum zuciyarmu tana cike da mu kawo malam ziyara, amma mun kawo wannan ziyara ne da ziyarar da malam ya kawo mana ta ƙarshe a garin Gombe, wanda bai wuce a watanni baya kaɗan ba. Cikin abubuwan da muka tattauna da malam, ya buƙaci cewa duk inda Ahlus Sunna suke su zo su ga irin matafiyar da suke tafiya a kayi, su yi musu addu'o'i, a yi musu fatan alkhairi, a ba su shawarwari, sannan kuma me ake gani dangane da abubuwan da suke tafiya a kayi wanda za a ci moriyarsa daga gare su. To, alhamdulillah, waɗannan bayanai da malam ya yi gaba ɗayansu na yau, zan ce ba sau ɗaya na taɓa jin su ba ni, kuma ina tsammani da yawa daga cikin waɗanda muka zo da su ba yau ne jin su na farko ba. Fata na alkhairi mune wa malam tun ba yau ba, domin tun ina yaro zan ce ina wa malam fatan alkhairi, domin tun ina yaro Allah ya sanya min son shi, kuma nake mishi addu'a, kuma nake fatan Allah ya ci gaba da haɗa mu har a gidan aljanna. Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya ƙara haskaka rayuwar shi. Na daga cikin abin da zan faɗa, duk da ban sani ba zan ƙaddamar da su ne ko kuma idan na gama za a ba wa kowa.
Ai dama abin da muke so da yanzu fa ƙaddamar da su da faɗin sunansu.
To, masha Allah.
Sannan kai in ka tattauna, kowanne zai samu faraga ta lokaci. Mu ko muke ji.
To, akramakallah.
Ba ka ba mu nan har azahar, har la'asar, har magariba, har asalatu.
Allah ya ba da lada. Alherin Allah ya kai maka. Dattijon arziki irin albarka. A tare da ni, ni dai sunana na faɗa jiya kuma zan ƙara maimaitawa.
Na faɗa ta jiha ku.
Akramakallah. Akramakallah. Sunana Musa Adam Mai Hula. Mahaifina shine Malam Adam Edi Mai Hula. Shi sunan shi Adam, sunan mahaifin shi Adam. To wannan shine sunan sai ya bi ni. Waɗansu ma ba sa cewa komai sai dai Mai Hulan kawai. To sunan shi sai ya bi ni. Wannan shine sunana. Sannan kuma almajiri ne, Titibiri masomin gardi. A tare da ni akwai a Sheikh Mustapha Gambo, wanda ɗaya ne daga cikin du'at. Sannan kuma idan jama'a ƙila suna mutaba'ar kasusuwa na tafsirin Malam Aminu Ibrahim Daurawa daga garin Gombe, za su ga Shine mai yawan karanta mishi tambayoyi idan an gama tafsirin Alkur'ani mai girma. Ban sani ba ko jama'a sun gan shi. Yawwa, Babarbare ne. Sai Shuwal Arab ko? To sai sarkin Fulani da ya naɗa kanshi, wanda sunan shi Dr. Babayo Kolo. Alhamdulillah, ma alimtu fihi illa khairan. Wato duk ina ga kaman bai ɗaukan ma hutu a gurin aiki sai Ramadan, ba don komai ba saboda ya zo ya yi hidima wa Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Duk inda ake shiga na ƙauyuka da kaiwa da komowa, bayan Malam Aminu ya zo garin Gombe, da malam ake wannan tafiya. Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan kuma likitan haƙori ne ƙwararre. To sai ɗan uwana Malam Adam Muhammad, wanda a can Gombe, kamar yadda na faɗa jiya, a can muna ce mishi Malam Albani. Amma na roƙi alfarman abokanan tafiya da shi, muna barowa Kano, sai na ce to ya haƙuri ya sauka daga wannan suna. Idan mun zo nan muka tattara muka ba wa Kano baya, ya koma sunan shi na Albani. To wannan ita ce tawagar da muke tafe da su. To na iya ci gaba da bayani? To masha Allah. Kamar yadda nake faɗe, dalilin zuwanmu wannan ita ce ziyara da muka shiryo ta don ƙara ƙulla ukhuwa Islamiyya. Sannan wannan ukhuwa Islamiyya ita ce abin da ake so ta dinga wanzuwa tsakanin al'umma, wanda na sani duk faɗi tashin malam akan a samu ukhuwa Islamiyya ne da aƙida nagartacciya, ingantacciya, tsaftatacciya, wacce za a haɗu da Allah da ita ba cin tare ba ƙura a cikinta. To malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Za ku yi haƙuri da ƙila kalmomin da zan dinga faɗi, ko shi malam ya min haƙuri bisa ga waɗansu kalmomi da zan dinga faɗe a kan shi. Duk mutumin da ya tashi zai yi aiki wa Allah, to zai samu ƙalubale da yawa. Sannan tun saninmu da irin wannan da'awa da malam ke tafiya a kanta, alhamdulillahi, ya jajirce, ya tsayu a kanta, shi yasa ta kai ga gaci yanzu ake cin moriyarta. Wani mai iya magana yana cewa mawa'idul wa'izi lan tuqbala hatta ya'iyaha qalbuhu awwala. Yace ya qaumi man a'jabu min wa'izin khalafa ma qad qalahu fil mala, azhara bayna an-nasi ihsanahu wa khalafa ar-rahmana lamma khala. Yace mawa'izul wa'iz, mai wa'azin mai wa'azi, lan tuqbala, ba za a taɓa karɓe ba, hatta ya'iyaha qalbuhu awwala. Shine shahid dina, sai ya kiyaye ta shi karan kanshi. In ya kiyaye sai ta samu karɓuwa. To wannan ina ga na daga ciki abinda Allah ya sanya wa malam albarka a cikin wannan da'awa har ta kawo ga haka, shine ya yi ƙoƙari ya kiyaye abubuwan da ke ƙoƙari ya tafi a kayinsa, sai ya zanto sunan shi ya watsu a duniya, karatuttukan shi ya kai inda shi kanshi bai san ya kai ba. Wallahi alhamdulillah, tsofin 'yan Izala na Gombe kawai alhamdulillah sai ka ji yanzu suna cewa akwai an ƙaro Sahih Bukhari ne na malam kenan. Wani ya zauna ya gama ji tsaf, baban wani ɗalibinmu ne, ya ce wannan waye ne? Sai aka ce masa Malam Albani Zaria kenan. Sai ce shi ne ake ta faɗa a kan shi kaza da kaza ɗin nan.
Sai ce to Allah ya isa ga waɗanda suka ɗora mu akan mummunan fahimta akan shi. To wasu matasa ne sai Allah ya sanya, akwai yaron da ya zo nan ya same ka malam, ana ce da shi Nura. Shi kuma Allah ya sanya mishi son malam. Shi da ya je kawai sai ya sa kasusuwan malam, sai ya sa a handset, sai mutum sai hankalin shi ga wannan fa waye ne, sai ce tura min, sai a tura. To ina ganin karatun da muka gama yanzu ne na muqaddima na Hamawiya. Lokacin da duk ka tashi za ka yi, sai Allah ya sanya waɗansu su isar da aikin da izinin Allah. Wannan shine shimfiɗa na game da abin da nake faɗi. Malam ya ce za mu ba da shawarwari ko mu ba da shawarwari. Mu gaskiya mun zo neman shawarwari ne da ganin shawarwari, kuma mun gansu. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ba mu da wani shawari da za mu bayar, innama dai kawai muna buƙatan shi malam sa'i da lokaci za mu ke ƙoƙarin kawo ziyara domin neman irshadat da kuma neman waɗansu abubuwa waɗanda za su ƙara buɗi ga ƙwaƙwalenmu. Abu na gaba, sai mu 'yan uwa masu karatu ƙarƙashin malam, dole sai mun yi haƙuri da junanmu. A kullum malam yawanci yana yawan faɗan wannan maganan tun da Izala ta haɗu, haɗuwanta na ƙarshe, za ka ji ba jawabin da zai je a ko'ina ne, ko kuma ka je yawan karatuttukan shi, sai ya ƙara magana akan haɗin kai da son juna. Kuma sai mun ɗage idanuwanmu ga neman sai mun ga aibi da illolin malamanmu. Magabata suna roƙon Allah ne maɗaukakin sarki akan Allah ya haramta musu ganin wani aibi da za su gani na malaminsu. Sannan mun kasance babu abin da muke mutaba'a sai aurat na malamanmu. Ina zai yi aibi, ina zai samu kuskure, sai mu ɗauka, mu ɗauki wannan kuskure ƙwaya ɗaya, tunda shi kuma bai taɓa fitowa ya ce mana shi annabi ba ne. Annabawa ne Allah Maɗaukakin sarki ya yafe musu. Mun gane wannan da kyau ko? Amma su malamai da waɗanda su malaman suke ɗosanowa abin da annabin ya faɗa, dukkansu za su iya samun kuskure. Sai dai buƙatar mu dace wanda suka yi na daidai, mun sani da mu da ku ya fi yawa. Ta amma kullum mutane suna buƙatan su ga me malamin su yake kai na kuskure. Sannan kuma mutaba'a, muna nan muna bin diddigi, at-tatabbu wal ilzamat, wai bin diddigi da cin kafa, ina malami zai samu kuskure, mu ɗauki wannan iya kuskuren mu je mu yaɗa. Malam jiya ya ba da misali, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kaka kenan. So domin su malam su ne su baba. Yauwa, susa da ya ce baya ɓata sallah, sai wani da ke ya je ya kasa kunnen ne don jiwo sharri, ba don jin alkhairi ba. Kana nufin duk kasa ɗin nan da malam ke jawabi bai ji komai ba sai iya nan? A'a, kunnen ne ya yi isga'inta don ya jiwo me? Don ya jiwo sharri. Sai shaidan sai ya ƙawata mishi wannan sharrin, sai ya iso da shi kunnensa, sai ya tashi yana yawo yana surutu a gari. To amma ka ji ƙarshen haka, in ba na manta ba, ko a bakin malam ɗin, Malam Dr. Ahmad, to kun san Hausan shi, za ka samu Hausan kaman abin nan da ke ba Bahaushe ba ne. Akwai lokacin da yake cewa ma ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi saƙa, ta sayar, ta ba wa Manzon Allah kuɗin ya yi amfani da shi. To masu jiyowa daga sharri, ina ya je jiyo? Sai ya ji an ce ta yi sata, ta yi saƙa. Kaga ƙa da ka, tun da shi ba zai iya cewa ƙa ba, sai ya ji shi kuma ta aka faɗa. Ko kun gane? To waɗannan dukkaninsu suna ɗaya daga cikin abin da mu ma muna nan muna ƙoƙarin mu gano sharrin.
Banda wanda kuma suka taso mu a gaba, to da wanne za mu ji? Mu ji da neman bibiyan harshen ɗan adam. Akwai sabakun lisan, harshe sai riga abin da zuciya take kirdadan faɗe. Mun kiyaye wannan da kyau ko? To sai ya zanto an ɗauki sabakun lisan ɗin an yaɗa, wanda kowa za a iya mishi afuwa akan wannan. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: "Summun idza sami'u khairan dhukirtu bihi, wa in dhukirtu bi su'in indahum adhan, in yasma'u sayyi'an taru bihi faraha, wa ma sami'u anni min salihin dafanu." Wai kurame ne, idza sami'u khairan dhukirtu bihi, ana faɗan alkhairin da ne sai su yi kurum kamar ba su ji ba. Wa in dhukirtu bi su'in indahum adhanu, in suka ji wani kuskure kuma sai su kaɗa kunne. In yasma'u sayyi'an, in sun ji mummuna ne, taru bihi farha, su tashi. Wani ma har kuɗin acaɓa zai lallaban da kuɗi, ba na 50, ba na 100, wai zai tafi wani anguwa je ya haɗa abin da ya jiyo akan wani. Wa ma sami'u anni min salihin dafanu, abin da suka jiyo dangane da ni kuma na alkhairi, sai su nemi wani guri sai su tona sai su binne don kada alkhairin ya yaɗu. To wallahi duk wanda ya tashi ya nemi agajin Allah Maɗaukakin Sarki, ya fara da sunan Allah, sai Allah ya kai shi zuwa ga abin da ya nemi ya cimma. Akwai maganan babban malaminmu Abu Abdurrahman Muhammad Nasiru Sunna, Muhammad Nasiruddinul Albani rahimahullah, yake cewa hanyar Allah tana da tsayi, ba buƙatar mu sai mun kai zuwa ƙurewarta ba, a'a, mu mutu a hanya. To da haka wannan hanyar tana da tsayi jama'a. Duk lokacin da mutum ya kama ta zai samu kwalabe ne farfasassu a kayinta. Shi yasa aka ce sai mutum ya zamo yana da wara'u. To shine abin da ya fitar da malam fa, tsantseni. Akwai bambanci tsakanin zuhudu da wara'u. Wara shine ka ji kana tsantseni gashi nan dai, amma sai ka ƙara bincike akan halaccinsa tukunna shi kanshi. To yana da kyau mu zamo haka. Sannan kuma mu tsaya, mu ɗin nan mu ɗalibai, mu ne za mu ɗauki wannan da'awar mu dinga yin ta da gaske, domin duk wanda ya tashi ya nemi dan Allah, Allah zai taimake shi. Akwai a Sheikh Abdulkarim Al-Khudair, wani ya ce masa ya kai shekara 40, shi kullum littafi ɗaya yake ya gagara sauka. In ya sauka littafin an ce maimaita ba zai iya ba, sai zo yana neman fatawa. Allah shi gafarta malam, wannan karatun kan ni tun da ya ƙi zan bar shi ne? Malam yake ce masa a'a, Allah yana nufinka da alkhairi ne, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa yi man salaka tariqan, ko kun kiyaye ko? Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Duk wanda ya kama tafarki na neman ilimi, yanzu sai ku ga kamar malam ya gama karatu, to har yanzu research kuma yake, yana ci gaba da karatu. Kenan karatu ba a ƙare ta, ba a girma, ba a karanta, ba a komai. Duk lokacin da ka samu kanka kai karatu. Wai kulun kulu fit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale, ka cinci ka cinci meye abin da ke yaɗo kuma dunkule da rassa gashi a barbaje. Idan ka ture zuciya da ilmu ake ƙalubale. Maras ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗankwale. Da haka dole sai mun tashi mun yi wa wannan addini hidima. Sannan kuma ina kira, ban san iya inda wannan cassette ko kuma wannan CD plate ko kuma wannan sauti zai iya isarwa ba. Mu ji tsoron Allah, mu rage girman kai. Ka san an fi ka karatu, ka zo ka kwanta ka yi larab ka yi sharkaf gawa a gaban mai wankanta a baka, Ka zo ka tsuguna a baka, ka roƙi Allah albarkan abin da ka samu. Ba yawan karatu ba jama'a, albarka, albarkan karatun, kuma ka yi aiki da abin da aka koya maka, domin hadafinka shine ka samu lahirarka. Duk lokacin da ya zama kana karatu don neman shuhura, wallahi ka faɗi. Imamu Maliku, Imamu Darul Hijra, Abu Abdullahi al-Asbahi, ashiqu Madina, cewa ake la yuftah wa Malikun fil Madina. Malik ibn Anas ibn Malik ibn Abi Amir ibn Amr ibn Ghaiman, rahimahullah, bai tashi neman shuhura ba. Allah ne da kanshi ya ɗaga shi, sai amfani da shi. Da haka Allah ya saka malam da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam albarka kan wanda ya masa. Wallahi bisa ga abin da muke gani, Allah ya yi wa malam albarka, sai dai muna nema mishi ƙarin Allah, ma'ana Allah ya ƙara madad na albarka a kan shi. Kuma wallahi kullum ina roƙon Allah, Allah ya ƙara wa malam tsawon rai tare da wannan aiki, domin wallahi jajircewa akan wannan aiki, wallahi ba kowa zai iya ba. Wallahi ba kowa zai iya ba. Akwai abin da zaka ga kana da karatun, amma exposure na rayuwa bai iya baka hanyar da zaka iya isarwa ba. Amma idan ka ware a cikin shekarunka ka ji malam da'awar da ya ɗauko, sai ka ji a shekarunka in an ware kila baka duniya, wani ma kila ba a auri mahaifiyar shi ba, malam yake kan wannan da'awa har yanzu. Allahu akbar! Ba kowa Allah ke wannan gata ba. Allah ya tayar a cikin zuriyar malam waɗanda za su ci gaba da cicciɓan wannan aiki. Muna maka fatan alkhairi malam, kamar yadda ka roƙa. Fatan alkhairi malam, wannan abin da ka sa a gaba, fata na alkhairi shine bayan rayuwarka kake nufi, to Allah ya isar maka har ƙiyama wannan aiki ta ci gaba da aiki. Dama duk abin da mutum ya yi ƙarewa yake, shi kan shi ƙarewa yake, sai abin da aka yi shi don Allah. Ma kana lillahi yattasil wa ma kana li ghairi Allah yanqati. Tun 1996 muke jin malam yana cewa haka kawai in yi hujja da wani guri sai ce muna nan insha Allahu za mu zo sai mun karanta wannan littafi. Yana cikin karatu ne sai ya sauke, sai ce to wannan magana ta zo a littafi kaza ne, sai ce muna nan da ku. Sai gashi nan muna nan da shi ɗin da izinin Allah. Shi ɗin yana raye, mu muna raye. Gashi kuma an taso waɗannan littattafan a gaba ana karantar da su. Duk abin da ka tara in ba aikin alkhairi kai ba, wofi ne, in ji Bahaushe. Wani mawaƙi yana cewa yau ina sarkin musulmi Bello ko Abdulkarimi, Musa ko Abdulsalam, sun wuce wannan mukamin, ba a san ɗai wanda ya rage ba. Umarun Dallaji Korau ya mace a Kumasi Sallau, haka yaro ɗansa Ƙosau, ba su Ɗalhatu yau a Zazzau. Ko ba haka ba ne? Ko kun gane ƙarshen ai? Su Abashe, ina Aliyu Babba, sun wuce, sai me? Sai ambatansu, sai tunanin arzikinsu, kyan adonsu da kyan hawansu, ba a ƙara ganin ɗayansu in ba zuriyan da sun bari ba. To muna son Allah ya wadata mu da zuriya, Allah ya ba wa malam zuriya da za su ci gaba da a ci gaba da ganin aikin da malam ya ɗauko, da mu da shi baki ɗaya har ƙarshen rayuwarmu, ya zamo mu kuma zuriyarmu ana ganin su ne akan wannan aiki, wannan tafarki. Allah ka sa ƙarshen kalmominmu su zanto la ilaha illallah. Allah ka yalwata kaburburanmu, ka sanya haske da ni'ima a ciki. In ka tashi kiyama, ya Ubangiji, muna neman alfarma a sanya mu ƙarƙashin inuwa Ranar da babu wata inuwa sai inuwarka ya Allah, tare da manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah, muna roƙonka kai mana jagoranci zuwa ga aljannarka ta Firdausi ba tare da ka mana hisabi ba. Jama'a, muna tare da sauran 'yan uwa. Ni iya abin da zan iya faɗe kenan. Ina roƙon Allah ya sanya albarka cikin abin da na faɗa. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq, fa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. Hakika malam ya kai matuƙa wajen yi mana addu'a da fatan alkhairi, sai dai hanya yana yiwuwa irin wannan wa'azozi, karatuttuka namu da wannan rugunsumin ayyuka na da'awa waɗanda dole suna cike da gazawa saboda 'yan adam muke, ya zama babu wasu shawarwari ko tsokaci. To mai yiwuwa dai malam bai hangi wani abu yanzu ba, ko bai gama fahimta ko tattauna wani abu a zuciyar shi ba. Tunda ana magana ko da a waya ne kuma za a dawo, to dai a ƙara nazari insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To Malam Musa, a matsayinka na shugaban tawaga, wane ne zai biyo baya wajen jawabai, addu'o'i, fatan alkhairi, da kuma mai yiwuwa akwai wanda yake da abin nan na abin nan ba da shawarwari din?
Na to bari in faɗa kawai sai su biyo baya, malam, da wannan ya gama wannan ya
To shikenan, insha Allah, faddal.
To na farko akwai Malam Mustapha Gambo, bayan shi sai Malam Adam Muhammad Albani Camfa. Yawwa, gara a dinga bambancewa. Sai kuma zan so ya cika ce mana shi dattijon arziki irin albarka, Malam Dr. Kolo, wanda gaskiya ina ganin zai fi mu ƙosawar ƙwaƙwalwa, domin yawan shekaru. Jama'a, Allah ya jarrabe ni da son zama da masu shekaru, domin akwai fawa'id a tattare da su da yawa. Da haka ina ganin waɗannan kamar yadda na jero, insha Allah ina fatan ya zama a haka za su taho. Wallahu ta'ala wali tawfiq.
Malam Mustapha, faddal. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ya kaddara wannan tafiya tamu cikin lafiya kuma muka same ku lafiya. Muna fata Allah ya sanya alheri da albarka a wannan majalisi. Wa muna addu'a Allah ya wa malam albarka, ya wa rayuwar shi albarka da zuriyoyin shi. Kuma mu ma da muka zo muka saurara, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Yayin da muka tashi koma, Allah ya mayar da mu lafiya. Fata da muke da shi na alkhairi shine wannan buri da aka yi da kuma wato sa rai da aka yi wajen ganin wannan waje ya kai inda aka zayyana ɗin nan, Allah ya taimaka kuma ya ba da iko a kai zuwa ga wannan gaci. Ni in shugaban tafiya bai hana ba, ina da shawara. Shawara na na farko shi malam ne. Malam, wannan aiki da ake yi lalle a ci gaba haka, kar a saurara wa kowa. Da aka sa a gaban nan malam, a tafi a haka. Insha Allah agajin Allah zai ci gaba da zuwa. Sannan sai masu sauraro da shauran ɗalibai, shawaran da nake da shi shine a kyautata niyya. Shi kyakkyawan niyya cikin al'amura yana taimako sosai. Zan ɗan ba da wani misali, malam. Mahaifina lokacin da ya rage bai wuce wata ɗaya ya rasu ba, wata rana sai kira ni ya ce yau shekara 50 ina karantar da Alkur'ani, ce ban yi tsafi da shi ba kuma ban nemi duniya da shi ba. Ya ce Ina da manufa mai kyau a kai, amma ban ga wasu abubuwa da yawa wanda na yi buri in gani ba. Ka zo ka zauna inda nake, in Allah ya karɓa mini za ka ga abin mamaki a bayana. To kuma na gani, ina kan gani. To wannan ya taimaka gaskiya. Nake ga duk abin da mutum zai yi, ya sa niyya mai kyau a ciki, zai taimaka masa. Sannan ku zama masu amana da gaskiya. Kaga malam, ba wani wanda muka taba ji ya zo ya ce ya tuhume shi da wani abu na cin amana ko na rashin gaskiya, mu a iya jin mu da sauraron mu. To kuma ya dace ku zama haka din, domin wannan zai taimaka matuƙa. Muna fata Allah ya jagora a kai. Sannan sai tambayoyi. Na da tambaya ɗaya ko biyu, malam. Malam, ka mana bayani dangane da structure da shauran abubuwa na makaranta, sai dai baka mana bayanin tsarin gudanarwa ba. Ka dai dan yi shi a dunkule haka. Yawa tsari ni tun da administration na karanta, kaga mutum wuri babba irin wannan riƙe shi, ka dai faɗi wasu hanyoyi da yawa, amma tsarin administration, misali yanayin hierarchy na leadership ɗin, ko da yadda aka tsara abubuwan, mai yawa za mu so mu ɗan ji kaɗan. Wala Allah hakan zai taimaka mana ƙwarai da gaske. Sai tambaya na biyu, ban sani ba malam, yanzu an akwai tsari da ake na fita da'awa ne, ko dai shi wannan an dakatar ana karantarwar tukun, ko akwai wani ɗan lokaci da aka ware wanda wasu 'yan uwa akan tsara inda za su ɗan je don kira ɗin, tunda shine babban manufa? Wallahu ta'ala alam. Mewa zan so in ɗan ji bayani akan wannan. Sannan in Allah ya tara wa mutum jama'a irin waɗannan, mewa ana buƙatar a samar da ko da wani ɓangare na sulhu, ko wanda zai lura da tsarin yanayin zamantakewa da auratayya? Kamar matsala na aure yanzu, sai mu ga da yawa malamai ba su cika magana a kai ba, ɓangare ne mai girma. Abin da ya sa na faɗi haka, kwanan nan ina zaune sai ga wasu 'yan yara 'yan mata haka, wasu zo suna neman fatawa kan wai aure ya lalace ko bai lalace ba. Sai na ga waɗanda ya dace su riƙa tsayuwa kan wannan ɓangarori ɗin, kamar ba su ne suke tsaye ba haka. Misali, mafi yawa sai ka ga wanda ya dace waliyan abun da wakilansa, sai ka ga ba sa tsayawa su ba da irin gudunmawa da ya dace su bayar wajen gudanar auren. To sai ga aure yana ta lalacewa. Mewa ko ta wajejen mu can ne, amma dai ban san nan ba gaskiya. Can mu muna da irin wannan matsala din, wanda ya dace su tsaya kan sha'anin, sai ka ga ma'ana dai ba ba shi wani muhimmanci da ya dace ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, kamar yadda na abin nan a taƙaice zan ba da amsa. Wato hakika gudanar da wuri irin wannan dole ya zama akwai tsari na shugabanci. Ni ina matsayin Director General ne na wannan wurin gaba ɗaya, wanda asalin wurin shine Darul Hadisi Salafiya. Ita makaranta Albani Science Academy tana ƙarƙashin ita Darul Hadisi ne. Ita makarantar Darul Hadisi Salafiya non profit ce, wato makaranta ce ba ta cin riba ba, wuri ne na da'awa. Amma ita makarantar Albani Science Academy, registration ɗinta ita profit making organization ne. Shi yasa makaranta ce ta kuɗi. Shi yasa wato kullum kamar yadda nake ta bayani, ku yi haƙuri, wato in aka ce Albani sai tunanin a to ai makaranta sadaka ce. A ita in ka ji duk abin da ka ji Albani Science Academy, tsabar kuɗi ne, da kuɗi ake yin komai, sai ka zo da kuɗi. So ita makaranta Albani Science Academy din a matsayin ita ce cibiyar samar da kuɗi ta tafiyar Darul Hadisi Salafiya. A sakamakon wannan, ita makarantar Albani Science Academy makaranta ce kuma kamfani ne. So da haka yanzu kai kana ganin Albani Science Academy makaranta, the same sunan Albani Science Academy kuma kamfani ne. To bai yiwuwa a ce gudanar da abu irin wannan gaba ɗaya ba shi da ainihin tsari na shugabanci. Ni a matsayin DG nake, wato Director General. Idan tafiya ta yi tafiya, ɓangaren Albani Science Academy dole zai samu director. To sa'an nan ɓangaren makaranta kuma dole kowanne akwai principal da mataimakin principal da sauran waɗanda aka sani na tsari na gudanarwa. Amma da yake yanzu aka fara, kamar yadda aka san duk wani organization, ba mu yin gaggawa wajen a yi saurin cikawa kai ma'aikata Mutum ɗaya akan ba shi wasu mukaman guda biyu ko uku, saboda yanzu aka fara. In abu yakan kama, yakan kama, to sannan sai a ce to wane kai za ka riƙe kaza, kai za ka riƙe kaza. Saboda haka gaskiya akwai waɗannan tsare-tsare waɗanda a rubuce dukkansu suna nan, amma a aikace wasu ne suka fara aiki tukuna, kamar office na director general, office na principal, vice principal, makarantar maza, makarantar mata da sauran wasu abubuwa makamantan haka. Ina ganin da wannan a dunkule na ɗan ba da ansa, kuma na ɗan farfasa wasu abubuwa. Ban sani ba ko Malam Mustapha haka yake ne. To alhamdulillah, abin da muke roƙo su kansu a taya su da addu'a, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa dangane da irin wannan, domin akwai ƙalubale mai yawa ƙwarai da gaske dangane da tunkara aiki irin wannan, musamman a yanayin wuri irin wannan wanda za ka ɗauko wani sai ka ɗora shi, zo ka riƙe makaranta principal, sai ka ji wani yana ce mishi, kai kana da hankali ne? Kana aikin gwamnati ka bar aikin gwamnati ka zo kana aikin abin da bai tabbata ba? To kaga duk waɗannan shubuhohin an yi ta fama da su, kuma za a ci gaba da fama da su. Sai dai kuma alhamdulillah, ita makaranta a nata ɓangaren tana ƙoƙarin kyautata wa duk wani wanda yake ainihin yin hidima da gwargwadon yadda za a ga cewa an iya mutunta mishi, ko da ba a kai ga gaya ba. Dangane da tsarin da'awa, kamar yadda kuka sani, asali ai da tsarin da'awa na yawace-yawace zuwa wurare, fita da sauransu, zuwa ga waɗanda suke musulmi ne ba san addini sosai ba, a karantar da su, waɗanda suka sani a ƙara musu sani da fahimtar da su, waɗanda ba musulmi ba a kira su zuwa ga abin da ya shafi addinin Musulunci. Amma kamar yadda kuka ji, ita wancan janye jiki da ne na tsawon lokaci ya ba da damar an samu fa'idoji da yawa, amma na son kusan cewa akwai barna da yawa da ta faru, kuma duk wanda zai adalci game da tunani ya kamata ya fahimci haka. Duk lokacin da aka ce malamin da yake shugabancin da'awar ku part-time malami ne, to lokacin da baya nan ɗin nan barna da yawa tana iya faruwa. A san da ya dawo kuma ba shi da cikakken lokacin da zai zauna ya karantar kuma ya saurari maganin waɗannan barnar. Saboda haka a cikin shekaru 20 nan da ake magana, barna mai yawa ta faru, wanda daga cikin barnar wasu shakka ta hausu, kamar yadda muke faɗi akan cewa kai, wannan fa duniya yake nema. Musamman malamai sun taimaka musu wajen ƙoƙarin fahimtar da su, ai dama mun gaya muku duniya yake nema. To aka zo tafiya ta tafiya, wasu ɓangarori waɗanda suke aiki kafin in fara waɗannan tafiye-tafiye duk suka daina aiki, kamar irin waɗannan ɓangarorin da nake ishara, a suwana za su tafi wa'azin maguza, suwana za su tafi akwai musulmi a ƙauye kaza ba san addini ba, suwana za su tafi, duka aka daina waɗannan abubuwan. Yanzu da na dawo aka zo aka fara wannan al'amari, yau duka-duka ai shekara 2 kenan, don 2011 ne muka tare a wannan wurin. 2011 August shine muka tare a cikin wannan ginin. Kuma sanda aka tare ma ginin ai ba haka yake ba, iyakar wannan ɗakin taron ne a lokacin, ko ainihin floor babu. Wannan tiles ɗin duka duka bai wuce wata 2 zuwa 3 ba. Duk wasu abubuwa da kake gani babu a lokacin da ya kawai mun kugo kai mun zo mun tare. To sai na ga cewa a ba da muhimmancin tukuna samar da al'umma wadda za ta natsu akan abin da ake so a kira ta, tunda ɗaliban sun sharradu, sun watse, wasu an je an zuba su a cikin wasu shubohi da yawa. Shi yasa za ga kamar yadda ka ji na faɗi, da na zo fara karatun littafin Hamawiyan nan, sai na ga yanzu ba ta tarihi ake ba, don tarihin bai da kima. Yanzu ana ƙoƙarin ne a gamsu cewa to yanzu karatu ya dawo, ba irin da ba yadda a zo a yi karatu sau ɗaya ba za a sake ba sai bayan wata 2. To a yanzu babu wata da'awa da muke fita waje zuwa ainihin maguzawa ko musulmi ko wa'azi ko makamantan haka. A yanzu babu wata da'awa da ake zuwa aikin makabarta, aikin gyaran gidan marayu, da'awa zuwa asibiti, ba ma yin komai yanzu. Kuma iyakacin dalilin kenan, yanzu ana son ne tukuna a gamsar da mutane, wato kamar jakin daji ne. Kun ga jakin daji in ya zo gari, to yanzu ba fa ƙoƙarin a ɗora mai kaya ake ba, ƙoƙari ake a fahimtar da shi nan gari ne, ba gudu ake ba, dan a daji gudu yake ta yi. To in bai natsu ya rinka tafiya a hankali irin ta jaki ban, ka ɗora mai mangala zai watsar da ya ta gudu.
Saboda haka yanzu matakin farko ba wai wannan jakin a yo maka mangala ba, ya za ka yi ka lallashe shi ya rinka tafiya a hankali in ya saba, to sannan kuma sai kai ƙoƙarin ya za ka dinga ɗora mishi kayan. Saboda haka yanzu idan ka ce a je a fara yin da'awa, su waye za su yi da'awa tukuna? Yanzu ba su da confidence, saboda an taɓa zama da ana yin da'awa a biye ƙarfi, rana tsaka sai shugaban da'awar ya ce zai tafi neman kuɗi don ya kare mutuncin da'awar, sai aka gaza fahimta shi. To yanzu mutane sun dawo a tsorace ne, ƙafa ɗaya tana ciki, ɗaya kuma tana waje, kuma ba wai da ya kawo ita, a'a, yana on his mark ne, da ya ji wani abu dama ya shirin gudu. To kaga a wannan lokacin yanzu za a yi ƙoƙarin a gamsar da mutane su gamsu abin nan fa da gaske ne, abin nan da gaske ne. To in aka gamsu da wannan, sai karantarwa. To an wuce lokacin gamsarwa yanzu. Ina tabbatar muku da cewa duk wanda ke makarantar na ya gamsu abin nan da gaske ne. To yanzu sai kuma ginin da za a ɗora wannan da'awar a kai. Shine yanzu ana ta karatuttuka ne waɗanda a ƙarƙashin haka sai a ji a cikin karatu na ce ya kamata ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza za a yi. To wannan sai faɗakar game da sanda na dawo garin nan, sai da na kira wata lacca gagarima na sanya mata "Da'awa aikin Allah". Na faɗi mecece da'awa, na faɗi ɓangarorin da'awa da sauransu. Ina isharar za mu zo mu kafa wata cibiya ne wadda duk haka za mu rinƙa yi. To amma ba abu ne na gaggawa ba. To a cikin aƙidar mu ba ana tura mutane ba ne based on imani da ɗumin ƙirji kamar yadda 'yan Ikhwan ko 'yan Tabligh suke yi. Muna tura mutum ne da quality na ilimi, kamar yadda muka ga haka shirya Annabi sallallahu alaihi wasallama take. Malaman sahabbai yake tura, irin su Mu'adh ibn Jabal, irin su Ali ibn Abi Talibin. Kenan ashe sai ka karantar da su sannan za ka tura su, domin suka tafi wurin za su ɗauki wata risala ne ta wakilcinka. Don baka karantar da su ka horar da su ba, ƙarshe in suka je sai ka ga wani abu suke daban ba abin da ka tura su ba. Saboda haka a yanzu wannan matakin muke a kai na ƙoƙarin karantarwa da sauran abubuwa da za su biyo baya. Na ganin wannan shine zai kai zuwa ga amsan tambaya ta uku. Idan baka gamsar da mutane ka karantar da su ba, ba za su baka wilaya wadda yau wane yana faɗa da shi da matar shi ka kira su ka sulhunta su ba. Ina son ku gane wannan. To sai na ga cewa a yanzu ɗin akwai rigingimu ba a rasawa, amma gaskiya mu nan akwai sauƙi. Ban san irin dai level wanda kake kwatanta a can wuraren ku ba. Har ma ni sai na zo da wani abu akasin haka, har sai ka ji ina ture mutane ma game da rigingimin su cewa ba ruwana da rikicinka da matarka, saboda wannan personal rikici ne. Ba ina nufin ba ruwana ba ne, sai dan ina fahimtar nunarka ba ta kai in kira ka in kira matarka, in kira ka in kira matanka, in kira ka in kira 'ya'yanka, in ji a matsayina na malaminka in ce to abin da nake baka shawara ko kuma abin da nake hukuntawa, matarka ɗin nan da ka sake ta ka dawo da ita. Wannan yarka ɗin nan da ka ce za ka yi mata auren dole, tunda ta ce ba ta so, to ka bari. To ina ganin in ba mutanen da suka yadda da malantarka da shugabancinka suka danka wilayarsu ba, to in ka fara shiga wannan za a samu matsala. To sannan sai wani ɓangare na tarbiyya. Wannan ɓangaren na tarbiyya shine hakikanin al'amari muna buƙatar a ba da muhimmancin tarbiyyar musulmi, kamar yadda ka ji na faɗi a farkon kasa nan cewa a tarbiyyance su akan addinin su na gaskiya. Idan ba tarbiyya ce aka samu kyakkyawa ba, to za mu zo mu bullowa da kanmu wata barna wadda a ƙashin gaskiya saboda Allah a mu'amalanta ta da wasu malamai sai na ga abin ya zama wata fitina, Allah ya kyauta. Wato sai a ɗauki malami uba ne, gaskiya ne, malami uba ne. To amma me ake nufi da uba? Uba ne na alfarma. Sai a sakan mishi jiki game da mata da 'ya'ya, musamman mata da sauransu. To akwai barna a ƙarƙashin haka mai yawa wadda ya kamata tukuna shi malamin ya tarbiyyantu tukuna, sannan su ya tarbiyyantar da su. To waɗannan abubuwan dukkansu sai na fahimci abin da ya fi ba da muhimmanci, ya fi kyau a ba da muhimmancin shi yanzu, karantarwa da tarbiyya.
To sa'an nan sai a zo kuma sai a fara shiga matsaloli waɗanda suke a lijtima'iyya, wato matsaloli na zamantakewa. A daidai lokacin ne zaka ga zaka kira wane, wane, ina ji labarin kana aiki ne a local government, eh, to da Allah ka je kai resigning wannan aikin, ina so zan tura ka ainihin jihar Delta, akwai wani masallaci da zaka je ka ci gaba da musulmanci da makaranta wadda insha Allah ta'ala zai zama alheri. Me kake tunani idan bai tarbiyyantu, bai gamsu, bai samu confidence game da kai ba? Zai yiwu ya bar aikin shi da yake samun 60,000 ya zo nan kana aika mishi da 20,000? Ba zai yiwu ba. To saboda haka na ba da muhimmancin a tarbiyyantar, a karantar tukuna, jama'a su samu natsuwa. Kuma wannan na yi kwaikwayon Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin Annabi a zaman shi da ya a Makka, zama ne da ya wanda bai rinka kallafa wa sahabbai abubuwa ire-iren waɗannan ba. Ba wanda ma yake sanin sirrin Annabi sai Abubakar. Amma lokacin da aka dawo Madina, Annabi ya ga tarbiyyarsa ta zauna, sai ce, "Wane, je kana tura ka wuri kaza. Wane, tafi ka je, akwai Kiristoci gari kaza, ka musuluntar da su. Wane, abin da nake so da kai, bar gari kaza ka koma gari kaza." A lokacin ba wanda zai tawaye, saboda kowa zuciyar shi ta natsu, abin da yake ya samu yaƙinin cewa wannan abun ba barna ba ne, kuma ba asara ba ne, kuma ba zai damejin rayuwar shi ba. To wannan ita ce marhalar da muke ciki a yanzu. Shi yasa ɗaliban makarantar nan da kasusuwan da kuke ji daga nesa za su shaida, za ka ga ina da yawan ba da shawarwari a cikin kasusuwana, ina da yawan ƙoƙarin me zai wayan da kai game da kaza, game da kaza, game da kaza. Duka ina son ne ya zama mana muƙaddimomi dangane da abubuwan da za su biyo baya. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
Sai cin moriya.
Na'am.
Insha Allah muna ga za mu turo ƴaƴanmu.
To alhamdulillah.
Ko guda ɗayan turo.
To alhamdulillah.
Kuma za mu yi ƙoƙarin sa wannan tsari da kai a cikin karantarwar mu.
Gaskiya ne.
Allah, don abu ne da
To alhamdulillah. To amma insha Allah. Malam Mustapha, kamar da kuka ji, akwai ɗan kawaici da ya yi wa kanshi da kuma wanda shi Malam Musa ya ɗan yi kawaicin, amma a fakaice magana ta ɗan bayyana. Asali mahaifin shi alarama ne, makarancin Alkur'ani kuma mai karantar da shi. Kuma ka ji wata babban magana wadda take saƙo ce. Shine abin da nake ta nuna mana, su iyayen nan namu, wai dan ba su shiga cikin Izala ba, kar mu ce musu su 'yan ɗariƙa ne. Yana daga cikin kuskure, kawai sai muka ɗauki theory irin na Fir'auna. Fir'auna ne ya fara raya theory din, sannan Bush ya biyo baya. Shine duk wanda baya tare da mu to maƙiyin mu ne. To galibi mu ma a Izala sai muka ɗauka duk wanda ba ɗan Izala ba to ɗan ɗariƙa ne. Ko ka a'a, kawai yanzu ka ji wata kalma: na shekara 50 ina karantar da Ƙur'ani, ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da shi ba. Dama waɗannan su ne fitintunun, ba ta uku. Duk inda ka samo ta uku ko za ta shiga cikin ɗayan biyun nan ne. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da shi ba, amma ina da burin da ban cimma ba, amma ina da yaƙinin za a cimma burin, amma a hannunka kai ɗana. Don haka zo ka zauna kusa da ni ka koyi yadda ake yin aikin. To gaskiya malam, ku yi haƙuri, kamar yadda kuka sani ni ɗan jarida ne, akwai ta wata nahiya da muke kallon wasu abubuwan saɓanin yadda ake kallon abubuwan. Ban yi tsafi ba, ban nemi duniya da Ƙur'ani ba, don haka zo ka zauna a nan kusa da ni, gobe kai za ka hau nan, kar ka yi tsafi, kar ka nemi duniya. Abin da yake ce maka kenan. Na biyu, zo ka zauna kusa da ni don ka gaya nake yi. Domin in mahaifinka malami ne, ba karatu ne yake so kai ba, a'a, yana son ka koyi da'awar shi ne. To koyan da'awa, in ka tafi wani wurin kayo karatun ko, to in ka dawo ƙarshen ta za ka rikita da'awar. Kamar yadda muka ga wasu sun yi a ƙasar nan, sun je sun yi karatun, amma da suka zo sai suka rikita da'awar iyayensu. Kenan da zama suka yi suka koya, to ashe wato ba karatu ne yake da wuya ba, ethics, ɗabi'u da halayen ake so ka ɗauki hannu, ya ake gudanar da kaza. Asaf mai Saba'una Hadisa, babban ɗan shi na farko sunan shi Abdullahi. Yaron nan yanzu shekarar shi 12, amma na tabbatar muku da cewa in yau Asaf ya rasu zai iya ci gaba.
Shekarar shi 12. Don tun yana ɗan ƙarami, da zara yana zaune a falo, Asaf ya ce idan uwar ta ji baƙi sun zo, sai ta ce, "Je ka, je ka zauna wurin babanka." Don na tambaye shi ne, yaya aka yi alaƙa tsakanin kai da Abdullahi haka? Sai ce uwar shi ce ta ƙulla. Ina zaune ni kaɗai, ce ba za ta damu ba, in ya zo ma, in bai zo ba shikenan. Amma da zaran bako ya zo, sai ta ce, "Je ka zauna, je ka zauna hannun daman babanka, kuma ka yi shiru ka natsu." Ya ce sai wata ran na tambaye ta, wai ke mai ke nufi? Sai ta ce, a'a, ai sai bako ya zo ne sannan zai koyi ya ake mu'amala. Saboda haka yanzu idan kai wa Asaf waya, gani nan zan zo makarantarka ko zan zo gidanka, in yana nan zo, in ma baka nan, in ma baya nan ko sai ce ka zo. Zai ce ka je, ka tafi da confidence. Kuma idan ka je ko dan zai tare ka duk abin da ka ji fa na ce shekarar shi nawa? Shekarar shi 12. Duk abin da uban zai maka ko dan zai iya maka, ƙarshen ta har fiye da haka. Saboda haka wani lokacin sai uban ya ɗibi kamar riyal 5,000 sai bashi, sai riƙe a hannun shi. Riyal kamar 5,000 nawa kenan kake jin? Naira 200,000 misali ta Najeriya, sai bashi. Amma wallahi ko ba zai sai kati na layi ya sa na riyal 10 a layin shi ba in ba kuɗi. Sai jira har sai lokacin da uban ya bashi umarni. Amma idan bako kaza ya zo, in ya fahimci inda baban shi na nan ga abin da zai yi wa bakon ko, to zai ɗaura gaba, ba zai fatawa uban ba yanzu, ba zai tuntuɓi uban ba, sai ya dubi abin da ya dace based on abin da ya koya. Amma shekarar shi 12 fa. To ina son ku gane wannan abin da mahaifinka ya maka, Malam Mustapha, na ɗaya ka gode mishi tukuna, na biyu ka ci gaba da mishi addu'a ta alheri, ya gina ka. Bari ka ji wani abu, ko in ce bari ku ji wani abu. Yanzu makarantar ta rayu fiye da sanda mahaifin shi yake da rai. Makarantar yanzu ta ɗauki salon da tsarki ya tabbata ga Allah, tana nan a makarantar allo, amma kuma ana karantar da ƙur'ani da tajwidi da ilmomin ƙur'ani tsab da tsab, a bisa kuma manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a. Yara 'yan mata da hijabi da niƙabi, yara maza samari da ɗangalallen wando. Sannan shi da ka gan shi hafizi ne, mahaddacin Alƙur'ani. Ta wani ɓangaren kuma ɗan boko ne, ma'aikacin gwamnati a Water Board yake aiki. Alright, ashe abin da ni nake so a fahimta a nan, kullum in an kawo magana sai ina cewa a'a, musamman ni game da 'ya'yana, don an ta samu matsala da wasu, ka ba su su tafi wani wuri mana. A'a, in sun tafi wani wuri za su je su samo karatu, amma karatun da zai rusa mu, so ba mu da buƙata. Don me mu ake kawo wa 'ya'ya, to mu kuma mu kai wani wurin? Idan da abin da muke karantarwa kafintanci ne ko tela ko kuma a'a wani ɓangare ne na karatu, a'a, duk abin da ake karantarwa a wani wuri muna karantarwa a nan. To don menene za mu tura 'ya'yanmu da ɗalibanmu su tafi wani wurin? Kwanaki wani hakimi nan mun yi magana da shi. A cikin magana sai nake ce mishi, ai mai makarantar Amir, Profesa Shafi'u, mutumina ne, kuma duk sanda na je mishi da buƙatar admission a guje yana taimaka mini. Sai shi hakimin ya ce, a ba wani taimaka maka da yake, kai kake taimakon shi. Sai na ce, a kamar ya? Ya ce, a yau ba dole baka admission ba. Ya ce, ba daraja ka kara mishi ba? Kai Albani, duk inda ka je ka ce kana neman makaranta, ba daraja ka kara wurin ba? Da ka tafi da ya buɗe baki cewa zai har Albani yana kawo min ɗalibai na. Ya ce, me ake karantawa a makarantar shi wadda ba za ka iya karantawa a makarantar ka ba? So menene wannan yake nunawa? Wato ina son ku gane muhimmancin da Malam Musa Mai Hula ya wata magana cewa yana son zama da mutanen da shekarunsu suka tafi, saboda yana grasping, yana ɗiban hikimomi. Galibi yanzu in ka dubi shi Malam Mustapha, za ka iya ce mishi yana daga cikin saffa Ko matasan malamai yanzu yake tasowa. To amma yanzu ya iya gina makarantar da mahaifin shi ya ainihin rasu ya bari, ba gini gini na gini ba, a'a, iya gudanar da ita ba ta rushe ba, ya iya managing ɗinta, ba wai da wancan ilimin da yake faɗi na management na bature da ya ba, a'a, wannan graduation da ya samu a hannun mahaifin shi, shi ya ba shi damar ya iya wannan aikin. Alright, wannan ba zai zama mana babban darasi a cikin rayuwa mu fahimci cewa ba ilimi ne kawai muke nema ba, muna neman tarbiyya ne, musamman mu da muke da manufa? Kullum sai mu tsaya mu duba, o wai ni ina karatu ne dan in je in yi aiki? Eh, to baka buƙatar sai ka zauna da irinmu. Ko ina ka je ka koyi karatu, ka je ka samu aiki. Amma kana buƙatar ka yi karatu ne dan ka zo ka yi mana hidima a nan. Akwai waɗanda cikin ku suna cewa za su tafi diploma, sai ina kashe musu gwiwa, saboda sun tafi diploma, kafin su da diploma an sa musu kyamanmu da ƙin da'awar da sauransu, wanda shine sa'idi yanzu. Sai nake kan ne musu haɗari, amma a'a, su bari a nan. Amma fa kuma ba za mu ce saboda su mu gaggawa mu fara ba. Ai yanzu da muke zaune, waɗannan karatuttukan da muke ɓata lokaci ake ko karatu ake karatu, shikenan, zauna a yi ta yi nan da shekara 10. In ba a yi diploma ba, ba asara kai ba. In kuma an yi diplomar, ƙarin fa'ida ce wadda kai in ka shiga ajin diplomar, sai aka ce a cikin ajin diploma an sa za a karantar da kaza a syllabus, kuma kai da ka yi shi, yanzu kai ba zai zama maka da sauƙi ba. Saboda haka malam, gaskiya ina yi maka murna ƙwarai da gaske, domin wato ba ƙaramin abu ba ne mahaifinka ya assigning ɗinka akan abu, ya zaɓe ka akan yana so kai mishi aiki kaza. To ba ƙaramin aiki ba ne. Kuna jin wannan da kyau, jama'a? Aiki ne na musulunci, kuma me aiki ne na biyayya, kuma shi zai haskaka rayuwarka. Yanzu haka Malam Mustapha ya samu fili tangame mai yana ginin makarantar. To me kake tunani? Mahaifin shi na daga cikin waɗannan irin tumuhat, irin waɗannan gurace-gurace da fatan da yake yi. In wannan ya ci gaba da yin abin, amma zo ka zauna kusa da ni. Ina son ku fahimci muhimmancin zo ka zauna kusa da ni ka gaya nake yi. Ko kun fahimta, jama'a? Yanzu galibi akwai wani kuskure da galibin malamanmu masu da'awa suke yi. Kawai abin da shi yake so kawai, 'ya'yan shi su je su yi karatun boko saboda su shiga aikin gwamnati, a fita daga cikin wannan irin talauci da shi ya samu kanshi. Saboda haka galibi yau ga malamai nan a Najeriya da muka san su shekaru 30, 40, yanzu galibi 'ya'yansu 'yan boko ne, duniya kawai suka tasa a gaba, ba ruwansu da hidimar addini. Wallahi bari in gaya muku jama'a, aibi ne. Annabi Zakariya rasuwa ya ga ya kusa yi, kuka ya tafke yana wa Allah: "Inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba falam akun bi du'aika rabbi shaqiya." Allah, tunda nake roƙonka baka taɓa hana ni ba. Na tsufa, na kaza, na kaza, na kaza. Ya Allah, ka bani ɗa wanda yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Ba ni ɗa ya gaje ni. Oh, ya gaje ni, ni mai kuɗi, ya gaji gidan Yakubu. Gidan Yakubu gidan masu kuɗi ne ko ministoci? Gidan annabawa ne. Sannan Allah ka yarda da shi. Ina son ku fahimci, dukkan mai manufa ko to shi yake training 'ya'yan shi da za su zauna don su ci gaba da mishi wannan manufar. Amma in ya sake ya kai 'ya'yan wani wuri ko, za su je su koyo wata manufar ne wadda za su rusa wannan tashi, wallahi. Saboda haka kuna ji, Sarki Hussaini na Jordan, uban shi Talul mutum ne mai ƙarfin aƙida. Aka yi cewa Papa Roma ya zo ƙasar Jordan saboda akwai Kiristoci, ya ce a Kiristocin Jordan adadinsu ya kai a ce Papa Roma ya ziyarce su? To amma sai ya kuskure, sai tura ɗan shi Husaini karatun aikin soja a Ingila. Da ɗan ya tafi sai yo karatun aikin soja. Da ya tashi dawowa fa, sai ya dawo a matsayin soja.
Wanda ƙasar Ingila ta horar da shi, amma da mata Kirista Baturiya. Sai Kiristocin suka ce shikenan, an ci shi da yaƙi, ku ƙara shekaru. Tana nan sai ta haifa mishi ɗa na farko, sai ya sa mishi Abdullahi. Sai aka yi mishi wayo cewa to ai ya kamata Abdullahi a kai shi gida wurin kakannin shi, ya yi nursery, ya yi firamare, saboda ya samu tarbiyyar kakannin shi, don tun da nan ne dai zai dawo ya zauna, to ya kamata kakannin shi na wajen uwa su ma ya san su. Ok, a lokacin da aka ɗauke shi aka kai shi Ingila, in an kira sallah a masallacin birnin London, za su ɗauke shi su kai shi saboda kakan shi musulmi ne? Ranar Lahadi za a ainihin aje shi a gida, a ce tunda kakan shi musulmi ne su su tafi coci, ko da shi za a je? Da shi za a je. Sai taso zallan Bature, harshen shi ya karye fes. Bayan lokaci uban ya ce a dawo da shi ya jami'a. Sai suka ce a to ai mu ca muke zai makaranta irin wadda kai ne. Shikenan, ƙarshe Abdullahi ya gama rayuwar shi kaf, bai taɓa shekara ɗaya a gaban uban shi ba. Sai ga uban ya kwanta rashin lafiya, sai aka ce Abdullahi ya dawo. Bayan kwana 2 sai aka ce a to ai shi ma ya kamata a ci gaba da irin wannan zumuncin, shi ma Abdullahi ya auri Kirista mana, amma zai iya auren Kirista Balarabiya. Sai je auro ta 'yar Falastin Balarabiya. Shikenan, ana nan Sarki Talul da ya rasu tuni, Hussein ya kwanta ciwon zuciya ya rasu. Sai ya rasu ya bar ɗan shi tsakanin uwa Kirista, mata Kirista, shi kuma shekarar shi 32 rak a duniya, ɗan yaro ɗan ƙarami. Na haka uwar shi ta ce to ya lokaci ya yi yanzu wanda ya kamata shugaban addininmu ya zo, tunda ai ya kai, dubi ni uwarka ce Kirista ce, dubi matarka Kirista ce, to kana gaba da Kiristanci ne? Shikenan, sai aka buɗe ƙofa, Paparoma ya zo. Da ya zo filin da Paparoma ya gaisa da su, sai aka ce an ba Kiristoci. Duk ƙasar Larabawa ba inda suka samu fili irin wannan, kamar yadda aka yi mana a Kubwa, Abuja. A taƙaice, menene ya jawo wannan destruction din na da'awar Talul? Amma Talul yana da ƙarfin ƙin kafirai, amma ku dubi yadda da'awar ta rushe. Saboda me? A'a, an kai yaron ya girma a wani wuri. In ba ku manta ba, tun muna Muciya nake cewa ni ina son ne mu samu makarantar da za mu tarbiyyanci 'ya'yanmu. Mu fa ba muna da 'ya'ya ne da muke so su zama ministoci, kwamishinoni, daraktoci ba. Mu muna son muna da 'ya'yan da za su zama masu da'awa ne, ko da su likitoci ne ko injiniyoyi ne, amma su masu da'awa ne. To in ko haka ne ko, to sai dai mu yi tarbiyyarsu a cikin bi'armu da environment ɗinmu, sai dai su tashi da ethics da tunani irin namu. Yanzu yau ga Malam Mustapha nan, alaramma ne, malami ne, hafizin Alkur'ani ne. In ya zauna zai maka tafsiri, zai karantar. To amma ta wani ɓangaren kuma menene? Ma'aikacin gwamnati ne, kuma ɗan boko ne. To ashe zama mai da'awa ba zai hana ka zama komai ba, amma zama komai yana hana ka ka zama mai da'awa. To in mun gane wannan, ina son ne mu ɗauki wannan magana, tana da matuƙar muhimmanci a cikin tattaunawa da Malam Musa ya yi. Ni kuma na yi ƙoƙarin fito mana da istinbatin wasu abubuwa saboda na dube su ta wasu nahiyoyi daban-daban. So da haka, Malam Mustapha, muna roƙon Allah ya saka mahaifinka da alkhairi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ɗaukaki darajojin shi. Mahaifanmu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya gafarta musu, ya ɗaukaki darajojinsu. Bayan wannan sai malami na gaba, shine ainihin Malam Adam Al-Albani. Na'am, malam, faddal. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, Wanda ya tara mu a wannan markazi mai albarka na Darul Hadithi Salafiya a nan jihar Kaduna, a Zaria, wanda muka zo muka ziyarci babban malaminmu, Fadilatu Sheikh Abu Abdulrahman Muhammad Awal Adam Albani Zaria, hafizahullahu fi sirri wal alam. Wanda wannan ziyara, kamar yadda shugabanmu kuma malaminmu Malam Musa Adam Mai Hula ya gabatar, ta samo asali ne daga na farko dai yan uwantaka ta musulunci, wanda wannan ita ce makasudin ziyartar mu ga malam. Abu na biyu daga cikin makasudat na wannan ziyara, ainihin wato kasantuwar malam ya je mana 'yan kwanakin nan kuma ya gabatar da lakca a babban masallacinmu na Miyatti Juma'at Masjid, wanda a ƙarshen lakcar tasa ya gabatar da cewa lallai akwai buƙatar ƙulla zumunci tsakanin ire-irenmu da kuma wannan guri mai albarka. To a kashin gaskiya saboda Allah, wannan ya sa tun washe garin tafiyar malam muka fara tattauna yiwuwar yadda za mu kawo wannan ziyara. Kuma alhamdulillah, Allah ya sa muka samu matsaya ƙwaya ɗaya, sannan muka kulla wannan ziyara. Kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddara mun zo, har ma muna shirin komawa. Wannan ba wani abu ba ne face falala daga cikin falloli da Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake wa bayi, da kuma albarka da alkhairi da Ubangiji yake barbadawa akan bayinsa. Muna fata Allah ya kara barbada mana ya kuma kara game mu da rahamarsa. To a kashin gaskiya saboda Allah, ni ba zan tsawaita maganganu ba, kasantuwar kawai dai garin jiki kake gani, amma kana neman ɗan tsako daga cikinmu gaba ɗaya, in ka same ni ina ganin shi kenan. So don haka bani da wata magana da zan faɗa mai yawa, illa iyaka akwai wani abu wanda na san ko ba komai yan uwana ɗalibai da suke wannan guri wataƙila za su zo su san shi ko kuma su jiya aka yi. Kwatsam sai ka ji sanarwa cewa wani bawan Allah tare da malamansa mai suna Adam Muhammad Al'albani suna tafi za su kawo ziyarawa Muhammad Awwal Adam Albani. To wataƙila za ka jiya aka yi na zama 419 na wannan suna ko na wannan lakabi na babban malaminmu. To a kashin gaskiya saboda Allah, har kullum a cikin harkar da'awa da kuma harka ta rayuwa gaba ɗaya, akwai mutumin da kake ta'asirantuwa da shi, wanda wannan ta'asiri wataƙila yakan ɗarsa su a cikin dukkanin mu'amalolinka gaba ɗaya, ba ma harkar addini kaɗai ba, duk wata mu'amala da kake gabatarwa wataƙila wannan ta'asirin ya yi naso ya shiga ciki. Ban sani ba ko kun yi mulahazar wani abu. Babban malaminmu da ya sauka, Malam Musa Adam Mai Hula, in ka kasa kunne da kyau za ka ji hatta salon muryar da yake magana ta so ta yi kama da salon muryar Malam Muhammad Awwal Adam Albani. Ban sani ba ko kun yi mulahazar wannan. A wannan duka na daga cikin abin da nake so na yi magana a kai dangane da wannan dalili. Malam Musa malamina ne, kuma a yanzu haka ina karatu a gurinsa. Amma alhamdulillah, har kullum duk inda na sauka nakan yi alfahari da kasancewarsa malamina, domin na farko dai ya ɗauke ni a matsayin ɗalibi, amma kuma kamar aboki. In ban manta ba, jiya a Markazu Salafiya abin da yake cewa shine ni abokinsa ne kuma abokin karatunsa. To Idan malamai suka yi magana, baka cewa ba daidai ba ne, sai dai ka ce maganar haka take, sai dai akwai abun dubawa. To a ƙashin gaskiya, saboda Allah, ni ba abokin malam ba ne idan ana nufin abota ta wanda suka taso tare ko suke mu'amala ta aboki da aboki. Bal ni ɗalibinsa ne, kuma ya karantar da ni har yanzu kuma yana kan karantar da ni. A ƙarƙashin wannan karantarwa ne har Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya iso mu wannan mataki da wannan matsayi. To amma abin da ya faru shine, farkon ɗumin ƙirji da zafi na karatu da muka taso da shi, Allah Maɗaukakin Sarki sai mana wata gamdakatar wanda har yanzu nake gode wa Allah, nake kuma ƙara gode masa akan wannan gamdakatar ɗin da ya mana, musamman ni da nake magana. Lokacin da na fara harkar karatu, wanda mahaifina Muhammad Murtada malami ne, malamin Ƙur'ani, kuma babban malami daga cikin malaman da suke jihar Kano a local government ta Ajingi Local Government, kuma a nan ya gama hidimarsa ta karantarwa har Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa. Wanda bayan na taɓa kaɗan daga cikin karatu a gurinsa, kafin ya rasu yana cikin rashin lafiya ta rasuwa, ya min wasiya kan cewa, ko in ce ya bar wa mahaifiyata, don bai rasu a gabanmu ba, kan cewa daga zara Allah ya ɗauki rayuwar shi, to baya buƙata mu tsaya a nan cikin garin Ajingi domin ci gaba da karatu. Yana so mu bazama duk inda ake neman karatu, mu je mu ɗora a inda ya tsaya shi. Wannan wasiya tasa da ita nake aiki har na shiga cikin Kano. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa na samu abin da na samu na karatun Alƙur'ani. Daga nan na garzaya na tafi gurin kakana da yake cikin garin Gombe, wanda har yanzu yana nan, na ƙarasa karatun Alƙur'ani a gurinsa. To a daidai wannan lokaci